Ce kuɗi sun ƙare. Wannan gwamnatin Abba ce tiriliyan duk da abin da aka kawo jihar Kano, kuma mai girma gwamnan jihar Kano tiriliyan 30 da wani abu. Ba ce babu kuɗi, ƙarya ne. Da ga wannan an taka. Kuɗi ya ni kaina naira 1,000 har da 20,000. Yar mage, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ai kuɗi wallahi yar mage, subhanallah. Gabo ta ci gaba ya ci gaba ya bai sai da shi kura uban nan kai na ga girman Allah. Yar mage ta kai ta tare ma ido kura uban nan kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Yar mage, la ilaha illallah. Ai kuɗi yar mage, ai kuɗi yar mage. La ilaha illallah. Wani kaina, subhanallah. Rabo ta ci rabo ya ci, ai kuɗi kura uban nan kai wallahi, subhanallah. Kusa mai roƙo.
Wannan sako ne daga masu ƙasa gaba ɗaya. Mai unguwar Sabon Gari ya ce a gaya ma, suna ma godiya bisa jajircewa da kake da namijin ƙoƙari wanda kake ɗaukar nauyin 'yan dambe su samu matsala daga wani wajen, kuma ka je ka ɗauko su ka kawo su nan ka yi musu magani su samu lafiya. Yadda babu abin da za su ci a matsayin su na masu ƙasa, suna gani kuma suna yi maka godiya.
Sa ta wanda ka kawo a shi kuɗi nan mutum ba kuɗi sa a jiwo. Amma ka gama mai unguwa dan kan akwai malamai a kai Sabon Gari, akwai waliyan Allah. Wancan ɗan hasada Allah kai mana maganin sa. Musa, la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya ci, sai mai shi. La ilaha illallah. Wai kaya kura wannan kai, la ilaha illallah, ya bage kura wannan kai an kuri. Musa ga ruwa, Musa ga ruwa. Ba za ka cinye ba, yar mage, kamar hannunsa. Zazu, wani bawan Allah masoyinka ya ce ka ƙara haƙuri, daman can kai ne ka ɓata. San masoyinka ba, dan ko ina ba, ka ji kan makale inda ga yanzu an ɗan ma kuro ya ci ga naira 20,000, ya ce ka ci gaba da shan kunu. Yawa, ya ce ka ci gaba da shan kunu, amma zan nuna ma shi sai an jima an nuna maka shi. Yawa, sannan alƙalin Bello ya ce a gaya maka kuɗin ɗakin ka na sati ɗaya shi zai rinka biya sarki. Zo mana, ƙarya ne ka ce ƙarya ne, taso. An ba za ka bayar ba. Taso, Ya samu matsala.
Na gwamnan Jigawa.
Matsalar da ya samu, ya samu matsala a haɓa. Yanzu haka waya ce a bakinsa wanda aka ɗaure. To kuma mun riga mun saba jihar Kano. Ya kamata 'yan kallo a dinga taimaka musu. Tana ga daga nan ma bayana wani ya bashi 'yan 5,000, can kuma wani ya bashi 'yan 500, wani ya bashi 1,000. Idan kana ƙaunar mutum, to ba sai ya je, ba sai yana da lafiya ba. Ko bai da lafiya, a taimaka masa da abin da zai dinga ɗan samu yana ɗan gurguran abinci. Sannan kuma idan muka dawo, za mu mai ɗan ƙwarya ƙwarya, za mu mai ɗan ƙwarya ƙwarya buki, ba ma ajo ba, buki. Za mu mai ɗan ƙwarya ƙwarya buki ya ɗan samu abin da zai riƙa ɗan shan magani. Dama shi ɗan banga zai yi wa a yi samu cuta kuma ka samu magani. Dole ne ba za ka fita da lafiya ba. To, ka gani ko? Aibo Hassan. Aibo Hassan ya ce a ba shi naira 5,000. Amma baka je da kashe kuɗi, ka gani ba wani abinci kake ci ba. Sai ka ɗan fruit haka da ƴar fura. Eh? Da kullum a dinga samun kare kuɗi a gindinka. Kana ɗan samun fura, ba kuɗi ba gora. Kaga Aibo ya ce a baka 5,000. Ka sa a jihunka, eh? Kuma Allah ya sauke. Ka ji ko? Allah ka sauke. Allah ya baka lafiya. Yawwa, ka ta kuɗi kuma.
Kai, kai talla gaba da kai.
Sarki ya ce ga naira 20,000. Ka je ka sha ruwa.
Ya ba naira 20,000.
Wannan sarauta dole.
Sarauta dole.
Sarauta dole.
Opale.